Abinda wani ya ce a yi tsokaci, to lalle ina ganin mutane da yawa suna kallo, amma dai sai a ƙara bincike. Tabban wasu masu sai da hatsi da masu zuwa kasuwannin nan sun ce a yi suna mamaki daga wani abu, yadda aka zuwa daga waje ana saisaye haci. In an ce daga wajen nan, wasu gaba ɗaya ma daga nan mutanen Najeriya ne, amma abin mamaki wasu Ibo ne, wasu daga can kudu za su zo da kuɗi su yi tireloli. Ban sani ba ko ‘yan uwa akwai waɗanda sun ga wannan? To, wani ya tabbatar da cewa rannan ne ya yi mamaki a wani wanda ya zo mota takwas ya yi. To kaga ya kamata a yi tunani, kuma shi yasa aka ba shi da shawara ga gwamnatoci sun sani su ma in ta kama irin yanzu su hitar da kuɗaɗe su sai hacin ga manoma. Can gaba a sayan ma manoma da sau, a sayan ma talaka da sauƙi. Saboda akwai fa haɗari. In ya zama ana sai hacin a yi kudu da shi, kahin nan gaba a kai ga dawa su kamfanin giya, su kuma su zo su raba kuɗi. Wani ba ruwan shi da kamfanin giya inda zai samu kuɗi. Tunda wasu mu suka ba kuɗin su sayi. Wanda shi nan muɗalaka haram ne. To shi da tahiwan ga ko kasuwanci ya kai. To akwai wasar daga shari'ar musulunci hatta zamanin in an ga al'umma za ta shiga matsala, kun san doka na iya hana hitar da kaya ko? Ko dokar musulunci wa in ta ga za a kwashe maku dawa da masara da shinkafa a yi waje ku shiga ku bani ku lalace, gwamnati wai an ba ta dama ta ce ba za a hita da ita ba. Ita ta biɗo kuɗi ta saye, ‘yan kasuwa masu hali su saye, domin ai ka san ƙwamma naka nan ya sai buhu 1000 ya aje, in ya fara tsada ya sai ya samu riba, yana dainan gari ku akwai. Mafiya yanzu masarar daga wasu wurare aka zo mana da ita. Akwai sanda gwamnati ka cewa tarihi boda. To da hitarwa da shigarwa duk gwamnati an ba ta dama kan maslaha, shigowa da hitarwa. To kila in ya tabbata haka nan ne ya kamata inda ya kamata a isar da saƙo, a isar da saƙo, a sa ido a diba. Ba ce ba a kasuwanci ba. Kuma cin gaban ƙasa a hitar munan ƙasa guda a kai su su kawo mana duk wannan shi kenan. Amma dai abin da aka gudu, me yasa ko gare mu mu an ka haramta ihtikari? Yanzu misali don kai don sana'a ka sai masara ko waken suya ko magero ne ko dawa da sunan sana'a ka aje ka samu riba, ai ba shi a haramun ba. Ihtikarin da a haramun a ware maƙudan kuɗi a je duk a saisaye a zo a ɓoye mutane su zo su yi ta nema. Ai sha ihtikari wanda a Muharram. Sannan ba ihtikari ba ne yanzu sai ka je kasuwanni ka sayo hatsi misali ka zo ka aje nan Gusau, ai ba sha ihtikari wanda an ka haramta ba. Tunda ai manoman wasu noman kasuwanci suka yi, biɗa suka yi, ina mai saye, in ba su samu mai saye ba su ma ba za su shiga abin nan ba. To wannan duk mai sauƙi ne. Amma cewa an kai da kaji an fara zuwa kasuwa ana biɗan masara kana da ita, to ka hitar ka sai ka ci riba. Da kaji an fara zuwa ana neman barkono ya ƙare kana da shi, ko farin wake ko waken suya kana da shi, to sai ka yi sauri ka kai kasuwa, bakin ribar da Allah ya baka nan sai ka gode ma Allah. In ba amince ba mun taɓa muhazara kan ihtikari don a bayyana da mi ya haramta ga ihtikari din, wane ne wanda ba ihtikari ba ne. To kaga da a ce wasu su zo su saye mana hacin su hita da shi su hita tahiya, har dai a ce wasu waɗanda su gare su ma suna da mafarkin a raba ƙasa, ko ba haka suke ba? Akwai mai inkarin su suna da mafarkin su manufarsu a raba ƙasa, da yawa manufarsu su a raba ƙasa. Wasu kuma ai in sun ɗauki gero ba hura suka sha ba, muna ji muna gani, kaga gero da shi kaka shi ai ta wuce. To yanzu dawa a gaba, masara dai ta kai yanzu masu dilla sana'a sun sani mahiwa ma masara wata zuwa akai da ita. Ko mu yanzu gero an tun da gero ana zuwa Yobe da Niger ana zuwa ta a sayo.
Gyaɗa wa ganesha aka zuwa da ko ba sai dai a ɗauki gyaɗa abin nan ba. Matsalar noma ne. Allah gwada mana zuwa baɗi ta walwale. In ba haka nan ba, mu sai dai mu ɗauki abinci mu hitar. Ƙasar da Allah ya ba mu ta noma da albarkar ƙasa da ƙarhin ƙasa, to sai dai mu ɗauka mu kai ma wasu. Allah ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Don haka yana da kyau a ƙara bincikawa kuma a yi kira ga su hukumomi su shigo, tunda kowace jiha dai akwai wata ma'aikata. Wace ma'aikata ce wadda ka kula da irin wannan ƙarƙashin, eh? Oh, akwai ta yanzu. To kaga, to za a tattauna, sai a ƙara tattaunawa insha Allah da irin wannan ma'aikata. Su waɗanda suka kawo mana, mun ce to su rubuta, sai a kawo ma majalisar malamai, sai su yi bincike a ba da shawara.